Rahotanni dai sun bayyana cewa 'yan sandan su biyu yanzu haka dai an damƙe su ne sakamakon zarge-zargen da suka yi yawa a kansu na alaƙa da waɗancan 'yan ta'adda da suka fasa gidan yarin na Kuje a daren Talatar da ta gabata. Al'amarin da ya zuwa yanzu dai alƙalima mabambanta daga bakin mahukuntan gwamnatin tarayya ke cewar kimanin 'yan ta'addan na ƙungiyar Boko Haram 64 ne masu haɗarin gaske suka tsere, a inda wata majiyar kuma ke cewa sun kai 260 da kuma sauran manya-manyan masu aikata laifuka. Wasu majiyoyi dai na bayanan sirri daban-daban sun tsegunta wa manema labarai a yau Juma'a cewa jami'an 'yan sandan su biyu liƙinsu ya tashi ne biyo bayan wata waya da aka gano sun yi da wasu daga cikin waɗancan 'yan ta'adda da suka tsere. Wata majiya da ta nemi a sake sunanta ta bayyana cewa jami'an 'yan sandan na farin kaya su biyu an samu hujjoji kwarara a kansu, har ma dai da wani faifan murya da waɗancan 'yan ta'adda da 'yan uwansu suka fasa gidan yarin na Kuje suka kuma tseratar da su. Babban al'amarin da ya sanya zargi ya ƙarfafa a kansu har ma ta kai ga dai an daƙume su gami da sanya su a bayan kanta. Majiyar dai ta ci gaba da cewa biyu daga cikin waɗancan 'yan ta'adda da suka tsere ya kira wani ɗan sanda wanda a wayar an jiyo shi muryar wancan ɗan ta'adda na kiransa da IPO a ɗaya daga cikin caji ofis ɗin da ke da kusanci na kut da wannan gidan yari. Babban abin da ya sanya hukumomin 'yan sandan tuni suka dafe shi domin dai bincike da nufin gano irin yadda al'amarin ya faru. Majiyar ta ƙara da cewa kama wannan ɗan sanda ke da wuya sai gashi ya fara aman sunaye, inda ya ambato ɗaya daga cikin abokan aikin sa, wato wani ɗan sandan daban. Al'amarin da ta sanya shi ma tuni aka yi awon gaba da shi domin dai faɗaɗa bincike. To sai dai a nasa ɓangaren, mai magana da yawun 'yan sandan na tarayyar Najeriya ya bayyana cewa babu wani ɗan sanda da aka kama da ake zargi ko kuma ke da alaƙa da waɗancan 'yan ta'adda da suka fasa gidan yarin.